Ya masoya Muhammadin Rasulullah, inda muka yi fice akan san muna san Annabi, mu yi ƙoƙari mu guji ma'asi. Duk abin da Allah ya ce haram ne, mu rumtsa idaniya. Na sani babu ma'asumi in ban da annabawa, mu musulmi ne, amma mu sani ana kallon mu, ana koyi da mu. Kada mu halatta haram, kada mu haramta halal, kada mu cutar, kan mu afka ga fasadi kowanne ne. Farin annabinmu ne ce ga masoyana sun kame da ni. Isa ce ta Ubangiji, gashi suna so dan na ce a'a sun bari. Sannan gashi kuma arziki zuwa yake da kyau ga wanda ya kame, tunda da Allah zai ba mu maganin arziki. Ca'i wa man yattaqillaha yaj'al lahu makharaja. Na'am, na'am, kun amsa, wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Wanda ya ji tsoron Allah, sai Allah ya bashi mafita ga dukkan abin da yake jin tsoro, kuma sai ya bashi arziki min haythu la yahtasib, ta inda bai tsammani ba. Ai haka ne ko? Sai ke cewa Annabi ta law tawakkaltum ala Allahi haqqa tawakkul la razaqakum kama tarazzaqa at-tayra yaghdu samahan wa yaruhu bidana. Idan da za mu yadda da Ubangiji yadda, sai ya azurta mu kamar inda ya iya azurta tsuntsu da zai yi wayi gari cikinsa a ɗankware ina jin yunwa, sai ya maraita da yamma samahan, ka gan shi ina ta rera waƙarsa akan reshe tare da matarsa, ya ƙoshi ya ɓal, ba sara ba sassaƙa ba rini ba matsa, dogaransa da Allah. Godiya, nan zan ɗan tsaya.
Allah ƙara ma lafiya.